Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau muna ranar Litinin, wanda cikin ikon Allah da ƙaddartawar shi yau gashi mun kawo ziyara ga mai girma ciyaman na ƙungiyar wake da shinkafa, ko in ce muƙaddashin ciyaman.
A'a, yanzu na zama ciyaman.
To masha Allah, mai girma ciyaman na wannan ƙungiya ta wake da shinkafa na jihar Zamfara. Akramakallah, muna maka barka da warhaka da kuma amsar baƙuncin mu. Wato a yau Litinin 26 ga watan 2 shekara ta 2024, wannan gidan TV na Media Advert ya cika shekara 2 cif da samawa a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda wato suke manya na gaba-gaba waɗanda suka ƙara haska wannan gidan talabijin namu mai albarka. Kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa 100% don ganin wannan gidan TV ya samu ci gaba har ya kai matakin da yake a halin yanzu. Muna son mu ji wani ainihin, wato ainihin godiya za kai ta musamman da kuma ɗan ƙarin tambihi ga wannan gidan TV namu.
To, da farko ya zama wajibi in yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda komi yake a hannunsa, abinda muke iya gani da wanda ma ba mu iya gani. Tabbas wajibinmu ne mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan haka kuma ina jinjina ta musamman a wannan kafa ta Media Advert akan irin zaƙulo waɗannan mutane da suka yi. Duk da yake na yi mamaki a ce ina gaba gaba, don na san akwai waɗanda ke gaba na gaskiya. To ban san dai yanda tsare-tsaren naku suke ba, amma dai abin da na ɗauka, gaskiyar magana, wani abu ne na karimci da mutunci wanda wannan gidan talabijin ya zaɓi ya sa ni a ciki, wanda ba ƙaramin farin ciki na yi ba. Kuma ina godiya matuƙa akan irin wannan tunani da ganin duk da ɗan a matsayin da nake da shi, don ba wani matsayi ba ne gaskiya. Kusan abin da na ce abu ne wanda aka fara, don abin da nake tunani kwata-kwata iyaka shekara 1, amma ga cikin iko na Allah har mun haifa, mun samu 'ya'ya har da jikoki cikin wannan tafiyar tamu. So kaga a cikin shekara guda ka samu 'ya'ya da jikoki, ai ba ƙaramin taimakon Allah ne ba. Dama Allah idan yana sa albarka, idan ya ga dama zai sa ma abu albarka, to ya sa mu sai ya sa mishi albarkar da wanda ya shekara 10 ko 20 ko 30, kai ka zo ka shekara 1 ko 2, sai ka ga Allah ya sa albarka a cikinsa. Wannan maganan sa albarka ta shafe ni, ta shafe ku. Dan ga cikin taimakon Allah duk mu ne za mu yi kanmu murna. Gani cikin shekara guda ƙungiyar wake da shinkafa ta kai duk inda ba a tunani. Ga cikin shekara 2 wasu gidaddajin TV har yanzu sun shekara 5, 10, amma har yanzu ba a ji su ba, ba su yi suna ba, samu karɓa ba irin yadda kuka samu. So kaga wannan sai mu taya ma junanmu murna akan samun irin wannan taimako na Ubangiji. Kuma gaskiyar magana, ku gidan media, gidan TV na Media Advert abun alfahari ne ga Talatan Mafara, kusan in ce da Zamfara baki ɗaya, don shirye-shiryenku da irin yadda kuke gudanar da al'amuranku. Tamkar a ce kun je kun yi wasu courses ne a ƙasashen waje, amma ga nan kuke, amma cikin taimakon Allah koyaushe. Kuma wannan bai rasa nasaba da kulawa da natsuwa da kuma sa rai a abun kuke son ku yi. Dama duk lokacin da kana son yin abun, ka yadda da za ka yi shi, to taimakon Allah zai shigo. So a gaskiyar magana, taimakon Allah ya shiga a cikin gidan wannan gidan TV na Media Advert, wanda kamar addu'a da na yi a shafin Facebook, babban fatanmu Allah ya ƙara sa albarka a cikin wannan gidan talabijin naku na Media Advert. Ina tunanin kun shekara 2, kamar ina ganin kuna da mutum 40,000 ne ko 60, comrade?
74.
74. To abin da nake fata, Allah ka sa 74 ɗin nan su lunka su 100 kamin shekara mai zuwa. Saboda dama abin da muke buƙata koyaushe, ya za a samu ci gaba da ɗaukaka, kuma gaskiyar magana an samu, sai dai ƙari. Lallai babban abin da yake son ɗan jawo hankali a wannan kafa taku kuma tamu bai wuce ɗaya ba ko biyu. So da yawa wasu kafafen watsa labarai za ka ga sun tsunduma cikin wasu abubuwa waɗanda ba nasu ba. Duk da yake gaskiyar magana dukkan a cikin kowane al'amari idan aka kwatanta aka yi, an san babu wanda yake 100% gaskiya, amma dai koyaushe a ɗan rinka taka tsantsan.
Akan abubuwan da ya dace domin a samu abin da ake buƙata. Kusan dama shi aka ce shi kwastoma koyaushe sarki ne, koyaushe a yi ma wannan a gwargwado dai. Dama al'amari kamar yadda na sha faɗi, a dukkan al'amari idan muka bi kan koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu samu nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce khairul umuri awsaduha, mafi alherin kowane al'amari tsaka-tsaka. So abin da nake jawo hankalinmu, ni kaina da ku, domin in na ce ku ɗin ni ku ne, ku ni ne. So akwai buƙatar mu shi mai tsaka-tsaka domin mu samu alkhairi a cikin dukkan al'amuran mu. Kuma gaskiyar magana, kun samu tagomashi matuƙa wadda ina biye da jama'a, ina ganin irin yadda suke fatan alkhairi gare ku. Babban abin da muke fata, Allah shi ƙara muku albarka, Allah ya ƙara girma da wannan kafa taku, Allah ya nuna mana ta fita ma wannan ƙasa ta shiga wasu ƙasashe, kuma ya Allah ya so za ta yi. Allah ya sa albarka a cikin wannan gari namu, kuma Allah ya tabbatar mana da cikakken zama lafiya da aminci a cikin ƙasarmu. Allah ya kawo mana tabbataccen zama lafiya a cikin jihar mu ta Zamfara. Allah ka kawo mana tabbataccen zama lafiya a cikin wannan gari namu na Talata Mafara da kewayenta. Allah ka ɗaukaka wannan gari namu, Allah ka ɗaukaka al'umma wannan gari namu. Allah Ubangiji ka ba mu ikon yin abun da yake daidai, ko da ko bai daidai da abun da zukatanmu suke so ba. Ina godiya matuƙa akan wannan karramawa da girmamawa da mutuntawa da kuka ga na dace ku zo ku kawo mun da kuma ziyara ta musamman. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ka samu yi tarayya a gidan aljanna baki ɗaya.
Masha.